آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a yau safiyar Talata, 19 ga watan Shawwal, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 5, miladiya 2023. Muna roƙon Allah maɗauki sarki ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba da darasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaqa, Allah ya ji kansa. Za mu tashi darasi na 228 a shafi na 107, a farkon layi na uku daga sama. To bayan al'imamu Khalil ya ambata mana irin nau'o'in rantsuwan da ke da kafara, kamar kurman alwashi da mutum ya ce rantsuwa ta hau kaina, ko kafara ta hau kaina, ko kuma rantsuwa mun aƙida, kullalle rantsuwa ta sai na yi koko ba zan yi ba, shine birri da hinsi. To sai zai faɗi kafaran idan mutum ya kare rantsuwar sai ce ba zai yi ba ya yi, ko ya ce sai ya yi sai bai yin ba, kafara ta kama shi. To shine malam yake faɗi mana kafaran nan: it'am asharatu masakin, ciyar da miskinai guda 10, likullin muddin, kowane ɗaya daga cikinsu za a ba shi mudu. Mudun nan mudun irin mudun nabi, mudun annabi sallallahu alaihi wasallam irin na garin Madina, shine cikin tafi, matsakaicin tafin hannu, shi ake ce ma mudu. To zai ciyar da miskinai 10. To wannan miskinai 10 adadin sharaɗi ne, sai mutum ya sa miskinai 10 su ne mabukata. Sannan a kowanne zai ba shi mudu, kamar yadda ƙarin bayani zai biyo baya. Sai ke cewa to wani duba an so bi gairin Madina ziyadatu surfihi aw nisfihi. Idan kafaran ba mutanen Madina ba ne, wajen garin Madina ne, to hannun kenan, to an so a ƙara ma kowane miskini 1/3 na mudu a ɗan tarfa. Ko kuma ma a wannan ra'ayin al'imamu Ashhab ne, Ibn Wahab ke cewa a rabi za a ƙara masa, rabin mudu. Aka ce mai dalili? Saboda aka ce saboda mutanen Madina suna da ƙana'a su, sannan kuma akwai ƙarancin su abinci a ciki fiye da irin kila mutanen ƙauye. To wannan a wancan lokacin ne dai. Auri tilani khubzan bi udami, ko kuma riɗili 2, ma'auni ne na khubza, gurasa ko wani abu da aka gasa, bi udumin, a haɗa da miya da ɗan nama haka. To wannan riɗilin 2 yana daidai da kamar mudu ne suke auna shi, suke yake daidai da kamar mudu. To idan mutum ya bayar ya yi. Aw ka shab'ihim, kamar inda mutum ya ƙosar da miskinai 10 ɗin, ya ba su abinci suka ci suka ƙoshi su 10, ko da wani ya ci abin da bai kai ƙiman mudu ba ko ya fi mudu, to su 10. To sai dai malamai sun ce ciyar wanda zai masu su ƙoshi, in abinci zai ba su, zai ba su da na safe ne da na dare, kuma waɗannan 10 ake so a ba. Idan ka ba su na dare mutum 10 suka ci suka ƙoshi, to su ne za su dawo da yamma kuma ka ba su. In wa'ansu 10 ba su suka zo ba, bai yi ba, bai isar ba. Za kuma ka iya ba su duk na safe, su zo da safe, gobe ma su dawo da safe, ko su zo da yamma, gobe ma su dawo da yamma. Ba dole sai safe da yamma ba, saboda Qur'ani ya ce it'amu asharata masakin, miskinai 10 ka ciyar da su. To adadin sharaɗi ne. To idan mutum abinci ya masa tsada ko inda yake abinci na da wahala, to an ba shi zaɓi: au kiswatuhum, ko yin masu tufafi.
Mutum 10, miskinai guda 10, mutum ya musu tufafi. Zai iya yin sabo, zai iya ɗinka musu sabo, zai iya ba su tsofaffi wanda ba su sha wahala ba, zai iya kuma ba su ma yadin, duk tufatarwa ne. Lirrajuli thawbun, namiji a bashi aƙalla riga da za doguwa za ta ishe sallah. Ba a ba da wando kaɗai ko rawani kaɗai, aƙalla a samu riga doguwa, jallabiya za ta ishe shi sallah. Walil mar'a, idan mata kuma ne zai tufatar, to dir'un wa khimarun, ya ba ta doguwar riga da lullubi. To a wajen abinci, Qur'ani ya ce min awsati ma tut'imuna bihi ahlikum, mafi galibin abin da kuke ciyar da iyalanku su shi. Duk da wasu suna ganin an ce ausat mafifici, idan mutum a gidansa yana cin tuwo, yana cin shinkafa, shinkafan ma dai kala kala ga ta nan, yana cin taliya, to wanda ya fi shi zai ciyar da miskinai, shi ne ma'ana ausat. Wasu kuma suka ce a wanda ke galibi shi ne ma'ana ausat, a gidan ya fi cin shinkafa, to sai ya ba su shinkafa. To wannan a abinci da aka ce haka, amma ban da tufafi. Shi ne malam ya ce walau ghaira wasu ali, a wajen tufatarwa zai yi, ba sai wanda yake galibin irin tufafin da yake sanyawa a gidansa shi da iyalansa ba, ko yake ma iyalansa ba, ba ko mafificin irin tufafin da yake ma iyalansa, ba sai haka ba, ba sai shadda ba ko wagan bari. Sai ce war rabi'u kal kabir fihima, wanda za a ci ba miskinan da za a ba, ko da mai shan mama ne, to kaman babba ne fihima wajen ciyarwan da wajen tufatarwan. Ko da ƙaramin yaro ne za a ba, to za a ba shi mudu ɗin ne, ba za a ci ai mudu ba zai a shi ƙaramin yaro ba ne. Haka in tufafin ne za a ba shi, za a ba shi tufafin babba ne, duk ɗaya ne. Amma idan ciyar da su za ka yi abinci, to kowanne in ƙosar da su za ka yi, to kowanne daidai gwargwadon cikin shi sai ya ce ƙoshi. To kada mutum ya je ta kama shi ya ce wuri ya taro yara sun fi ci, za su ci su ƙoshi. To idan ma mutum da haka ba zai yi ba, akwai zaɓi na uku, au itika raqaba, ko mutum ya yanta bawa. Lokacin ana da bayi, zai yanta bawa a matsayin kafara. Wani irin bawa? Kan zihari, kamar irin bawan da ake yantawa a zihari. Za mu zo matsalar zihari a harkar aure. Mutum idan ya yi matarsa zihari, to zai kuma dawo ya ci gaba da hudda da ita, to akwai kafara. To daga cikin kafaran da ake akwai yanta wuya. To irin wannan wuyar za a yanta a wajen rantsuwa, ma'ana sun ƙayyade ta da ita ma sai mumina lafiyayya, ba mai aibu ba. To sannan duka idan wannan bai da halin yin su, sun masaumu salasat ayyam, idan bai da abin da zai iya ciyarwa, ba zai bai da abin da zai sai da sai abin da zai ciyar, kuma bai da yadda zai iya yanta bawa ko ya tufatar, to sai azumin kwana 3. Shi azumin kwana 3 ba zaɓi aka ba shi ba cikinsu, sai in ba zai iya waɗancan ba ne sannan za a tsallako azumi. Sai ce wala tujzu mulaffaka, mulaffaka ba ta isarwa, ma'ana haɗe-haɗe. Misali ya ciyar da miskinai biyar, ya ma biyar tufafi, ita ce mulaffaka kenan. To bai yi ba, ko dai ya ciyar da su su 10, ko kuma ya ciyar da ya tufatar da mutum 10, ba zai haɗin gambiza ba. In yayi ba kafararsa ba ta yi ba. Wa mukarrarun li miskinin, haka maimaitawa ga miskini shi ma bai isar ba. Ma'ana mutum ya ba miskini a mudu biyu na miskinai guda biyu. Ka misali, tun an ce kowane miskini 10 zai ciyar, kowane miskini mudu, kun ga mudu 10 kenan. To sai fidda mudu 10 sai ba miskinai biyar, kowa mudu biyu, to shi ma bai isar ba. Wannan adadin sharaɗi ne. Wa naqisin ka 20 li kullin nisfun, shi ma har kuma idan ya tawaya daga mudu, ko da ya ba kamar mutum 20 ne, kowanne rabin mudu, to shi ma bai isar masa ba. Ya fidda mudu 10 ga su, Amma da ya tashi sai ya ce miskinan da zai ba wajen ya faɗaɗa 20 zai ba, ba 10 ba, sai ya raba musu rabi rabi, rabin mudu. To shi ba bai isan masa ba. Illa an yukammila, sai in ya kammala ma mutum 10 cikinsu, ya 20 ya tara ya ba su rabi rabi. To idan ya zo ya samu guda 10 daga cikinsu ya kammala masu, ko da ba a wannan lokaci ɗaya ba, to kafararsa ta yi. In bai kammala ba, ba ta yi ba. To wahal in baqiya ta'awilani, shi to lokacin da zai kammala masu, sai in wannan rabi rabin na nan tare da su su cinye ba, ko in sun cinye ya sabo zai baya cikakke. An fassari mu da wana da wa'annan fassarar, wa sun ce ko da sun cinye rabi zai ci kammala masu sai kafararsa ta yi. Wasu kuma suka fassara mu da wana cewa in sun cinye yanzu sai ya ƙara ba su kowa mudu mudu guda 10. To su waɗancan idan ya kammala mutum 10, to wancan kuma da suke rabi rabi ke hannunsu ba. To shi ne aka ce walahu nas'uhu in bayyana bil qur'a, ya samu ya anshe wancan rabi rabin da ya ba waɗancan sauran 10 in bayyana, idan ya bayyana cewa ga su rabi rabi ya ba su kuma kafararsa bai ta bai ba, ko ba zaɓe zai bai ware wannan guda 10 ce kuma yi domin wancan guda 10 ya cika sa masu bil ƙur'a, ƙuri'a zai yi. Ya ka ba miskini abinci ka anshe ba dalili, ce to kuwa she bai yi bayan da ne muku, don haka zai rubuta takarda ta ƙuri'a guda 20, kowa zai zo ya ɗauka. Ina cikin wanda za a cika samun nisu, ni ban samu ba, kowa ya zo ya ɗauka. In mutum 10 da suka ɗauko za a cika sa mana, to sai ya cika masu, su kuma wancan an shi abin shi. To ina neman gurin kwana, a haƙuri mu ɗan je gurin kama kwana a daji. Wajaza lisaniyati in akhraja, ya halasta ya ƙara maimaita ma wa'annan guda 10 da kafara ta biyu, sai zama kafara biyu gare shi. To da ya tara miskinai guda 10 sai ya ba su na kafaran farko, to ya halasta in ya riga ya ba su na farkon, kafara na biyu kuma ya ƙara mai ba su waɗannan yayi. Wa illa in bai riga ya fidda na farkon ba, duk sai ya haɗa masa kuri'a an karanta. Ma'ana kafara biyu ta same shi, sai tara miskinai guda 10 sai ba su kowane mudu biyu. To a tashi ɗaya ta wannan makaruhi ne. Amma idan ya riga ya ba su, sai kuma ya ce an jima ku dawo, sai ya ƙara ba su da kafararsa ta biyu, to ya yi. Wa in ka yaminin wa zihari, ko da ko irin kafara guda biyun na kamar ɗaya rantsuwa ne, ɗaya na zihari, dukansu ana musu kafara. Ma'ana ko da dalilin kafaran ba iri ɗaya ba ne, to zai iya haka. Wa ajza'at qabla insi, kuma idan ya halasta zai iya yin kafaran tun kafin ya karin. Ya ce wallahi ba zai shiga gidansa ba, to ya halasta ya ba da kafaran, ya yi kafaran tun kafin ya shiga din, daga nan sai ya shiga, ba sai ma ya shiga ba. Wa wajabat bihi, in ko har ya shiga gidan ya kare rantsuwan, to wajibi ne yanzu kuma ya kafara. In lam yukra bi birrin, idan irin rantsuwan birri ne ko ba tilasta masa ba. Rantsuwan birri shine mutum ya ce ba zai yi ba, to idan ba tilasta masa aka yi ba. In tilasta masa aka yi, to akwai ƙa'idojin sharuɗoɗi wajen guda shida da malamai suke kiyayewa, sai a ce to ba zai kafara ba tun tilasta masa aka yi. Ka misali, bai san cewa akwai wanda zai tilasta masa ba, ko ba haɗa baki suka da wanda zai tilasta masa ba, da sauran dai maganganun da malamai suka yi a sharhi. To kenan in rantsuwarsa birri ce, ma'ana cewa yi ba zai yi ba, sai aka tilasta masa, to nan kafara ba ta zama wajibi a kansa ba. To Allah ka amfani da mu. Idan Allah ya kai mu darasin ga wasu mu tashi wa fi ashadd ma akhadha akhadhun ala akhadhin.
Allah ka amfana da mu. Tambaya ce? Na'am. Eh. Lalle sai ya maimaita. Eh. Eh, saboda ai mutum 10 shari'a ta ce ka yi, to ko da ka ba su abincin mudu mudu shikenan, an ko ciyar da su zaka ka ba su girkin abinci kai ka kosar da su, to ƙoshin yinin ne safe, yamma da dare. To idan ka ba su, ka ba mutum 10 abincin yamma, kamar matsayin na biyar ka bayar in baka ba na safe ba. To in ka ba waɗansu, an samu adadi, amma ba a samu mudun da kowanne ya samu ƙiman da ya kai mudu ba. So lissafi daidai malamai suka kalla yadda nasoshin suka kawo bayanin, suka ce to sai dai su ne za ka ba wannan, ka ba wannan.
Nan da yau misali tara ne suka zo bayan ka yi 10 da
Eh, ana bin ka ɗaya.
Sai ka nemo shi.
Ya nemo ɗan yi. To in ya mutu, Allah bai ɗaura mutum abin da ba zai iya ba, sai ka ba wani mabadinsa, ko wanka neme shi ka rasa. Abin da mutum zai iya yi ke yi, ya ƙoƙarin kiyaye dokokin da shari'a. Asali kada mutum ma ya riƙa yawaita rantsuwar da zai kafara, in kuma ta kama shi sai ya yi abin da ya fi masa sauƙi. Alaikum salam.
Farkon karatu wurin da aka ce wani duba da gairin Madina ce ya Wannan ya gwada cewa a lokacin Madina ce ta fi ƙauyukan abinci ko ƙauyukan?
Eh. A wajen ne, tunda su ba gurin noma ba ne, duk da akwai dabinai su, amma dai sun ba faɗin cewa su mutanen Madina dai a wancan lokacin ne suna da ƙana'a, wadatuwan zuci. To kila mutanen waje abin da za ka yi musu ba za su iya, wani zai iya ɗaya renawa, sai ka ɗan ba shi wani tafin abinci na haka.
Malam, maganar riga.
Eh.
Ka fatar da
Eh.
ka ce abin da yake na babba shi zaka bayar.
Eh.
Sai doguwar riga zaka bayar.
Eh.
Wanda za ta ishi yaron ake nufi ko a'a sai wanda za ta ishi babba za ka bayar?
Watan mubalagat ake ce ma wannan. Mubalaga wa ana so a nuna maka ne, in dai zaka tufatar ne ko zaka ciyar, zaka ba da wannan mudun ko tufafin, to da babba da ƙarami duk ɗaya ne. In ka ba ƙaramin sai ya je sai an shi kuɗin sai harkar su, ko in ka ba shi yari.
Fatar da shi kai wajen.
Eh? A ka tufatar da shi ka ba shi.
An ce abin da zai ishi mutum riga ko?
Eh.
To sai ka ba
A ai ka mallaka masa yanzu nashi ne, ko abincin ka ba shi.
Yanzu kamar a ce jallabiya ka so za ka bayar.
Eh.
To da wanda ka ba babba da wanda ka ba yaro dole sai dai manya duka.
Yi mana, ai in ka ba shi ba an lizumta ba sai ya lizumta ba sai ya sa ba ne. Yanzu ya mallaki abin shi ne ko? In ya ga dama yaron sai ya je kayan babansa, in ya ga dama sai ya siyar ya je sai abin da yake buƙata. Ma'ana an ba ka ba ai mutane sai su yi wayo. Wanda zai ba tufafin sai je tara yara ya ba su yadi daidai. Kaga manya ne fa, yadi uku uku shine zai akalla riga. To in ma yaro zaka ba ko mai shan mama ne, kaga dai ƙarshe take kenan. Kaga shi mai shan mama ya da abincinsa a jikin uwansa, ma'ana ko mai shan mama ne zaka ba, to in dai kuɗi zaka, tufafin zaka ba shi ko mudun, to duk ɗaya ne. Aka shari'a ta ce ko da mai shan mama ne. Amma idan to abinci ne fa zaka kosar da su, to nan abinci ne zaka dafa ka bashi yare safe da yamma, to nan kuma ya buɗe cikinsa dai gashi nan ya ci ya ƙoshi. To wannan kuma wani zai iya cin abin da bai kai mudu, wani zai iya cin abin da ya wuce a mudu. Shine ma nake ɗan tsokana nake cewa kada ga ka ɗauko wani ƙananan yara yan shekara 7, 6 sun fi ɗan shekara 50 ci ko ɗan shekara 40. Na'am. To wallahi dai a fahimta ta za a iya, saboda salon da kuɗi suka ɗauka a yanzu, duk da tun da har yanzu ciyarwa na nan da darajarta da ƙimarta da sauransu.
To amma shari'a ta kalli muhimmancin abinci da tufafi da kuma 'yanta wuyaye tun a wancan lokacin tuntuni, kuma har yanzu wa'annan abubuwan suna da muhimmanci. Amma tsabar kuɗi sun ɗauki wani salo yanzu wanda sun yawa a hannun mutane, kuma sun koma ma dai kawai an koma rayuwar bashi saboda kuɗin gangan. Da haka za ka iya ba mutum ma abin da kake ganin abincin ne, ya je sai da su koma kuɗi, akwai abin da yake so ya yi. To kamar dai a mazhaban Hanafiya suna da irin wa'annan ra'ayoyin, babu laifi mutum ya ba da kuɗin da yake ƙimar mudu ɗin, sai ya je ya ciyar. Amma duk da haka wasu malamai su ai Qur'an cewa ki it'am, ba da kuɗi ba ciyarwa ba ne. To amma dai in dai za a kalli yanayin rayuwa a yau, to in ma irin mudun abincinmu ne ka ba mutum ɗaya, ya ganta lewa zai. To kwata kenan ba ka ba mutum wake kwata, to zaran wake ne za a dafa masa shinkafa sai ya zuba shi. To in ba dabinin da Laraba ke ci za ka je ka siyo kwata ba, kwatan dabino ka ba shi ya tasa ya ta ci. To gaskiya za a iya, wallahu alam. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.